Allah ya kiyaye. Maganar ita ce, yanzu a nan Annabi Ibrahim yana cewa Allah ya nuna mishi yadda yake rayar da matattu. Me yasa? Walakin liyatma inna qalbi. To kaji hujjar Imamu Muslim. An gane? Ziyadatu tuma'aninatil qalbi bi tadahuril adilla. Idan dalilai suka karu, suka ƙara bayyana, to sai kaga zuciya ta ƙara natsuwa. Ko an fahimta, jama'a? Saboda haka kai in za ka yi magana, ka tattali dalilai don zukatan waɗanda kake faɗawa su samu natsuwa. Tun da gashi har Allah Maɗaukakin Sarki an gaya wa haka, to ba wani malami don an ce mishi, "To ƙara kawo mana dalili, algafata malam, don mu ƙara natsuwa." A nan Allah Maɗaukakin Sarki bai yi wa Annabi Ibrahim inkari ba, sai ya ce me? Khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilaik. Ɗauki tsuntsaye guda huɗu ka yanka su, ka haɗa naman su, sa'an nan ka kiraye su, ya'tunaka ya'tinaka sa'aya. Shine ya samu tsuntsaye guda huɗu kamar yadda Allah ya faɗi. Karka ce gauraka, cilukowa, hankaka, zakara, ƙarya ce ta masu tafsiri, ba inda ta zuwa Ƙur'ani ko hadisi. Arba'atan min at-tayri fasurhunna ilaik. Ya yanka tsuntsayen nan, ya cuɗa naman su, sai ya kira sunayensu, sai suka taso, kowanne ya haɗu. To yanzu wannan aiki da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi yana tabbatar da tambayar da Annabi Ibrahim ya yana nuna babu laifi ka tambayi malam, "Alagafarta malam, maganan nan da ka faɗa, ƙara mana bayani, ƙara mana hujjoji, faɗa mana wasu littattafan don mu ƙara dubawa, don mu ƙara samun natsuwa." Ba ƙura ba ne. Don 'yan bidi'a suna da tambayoyin da sai su ce wai waɗannan tambayoyin ƙura ne, wai waɗannan tambayoyin ba daidai ba ne. Misali, aina Allahu? Manzan Allah ya tambayi wata baiwa, ya ce mata, "Aina Allah? A ina Allah yake?" Ta ce, "Allahu fis sama." Yan bidi'a yau sai su ce, "A'a, ba kyau a yi wannan tambayar, manzan Allah ya yi." Ba kyau? A gaban manzan Allah an ba da ansa, an ce Allahu fis sama, har yau ba kyau? Jama'a, kun fahimta? Don haka yanzu wannan irin tambayar da Annabi Ibrahim ya yi ta halatta ko ta shar'anta ko ta sunnanta maka ka tambayi ƙarin hujja da ƙarin haskakawa don ka ƙara samun natsuwa. To kai kuma malami, idan iyakar hujjojin da ka kawo da bayanan iya abin da kake da shi kenan, sai ka ce abin da nake da shi kenan. Amma akwai sauran ƙarin bayanai, to kuma sai ka ƙara cewa, "Ai kaga ka ƙara duba aya kaza mana, dubi misali kaza mana, je ka duba littafi kaza, haɗa da littafi kaza." Zaka ga duk waɗannan ka ne mai ne dan me? Domin ainihin ya ƙara samun natsuwa. Amma kai zama kana jawo ayoyin, kana jawo hadisan, kana faɗin littattafan kawai don ka burge jahilai su yi kabbara, dan wuta ne kai. Haka hadisi ya faɗi sahihi cikin Ibnu Majah. Duk wanda ya ilimi domin ya jayayya da malamai, domin ya burge jahilai, manzan Allah ya ce ranar alkiyama za a jefa mai linzami a kai shuta. Wannan ita ce aya ta 260 cikin Suratul Baqara. Jama'a kun.